Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu a duk inda kuke, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Da fatar an sha ruwa lafiya, muna muku fatan alheri a duk inda kuke. Ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri da zai dinga zuwa muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku har zuwa ƙarshen wannan wata mai albarka na Ramadan. Wannan shiri na taɗi, kamar yadda kuka ga takensa, shiri ne da zai mai da hankali akan abin da ya shafe ku, rayuwarku da kuma al'adun al'ummomi daban-daban, sawa'an mazauna wannan ƙasa da muke cikinta ne ko kuma wasu ƙasashe daban-daban waɗanda za ku iya jin mu ko kuma ku gan mu tare da su. A tare da ni a nan ɗakin gabatar da shiri kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, muna tare da manya-manyan baƙin namu kamar haka. Ina tare da Mika'il Shu'aibu, wanda kuma shi ma ɗan ƙasa ne. Malam Mika'il, muna maka barka da shigowa wannan shiri.
Barka dai, sannu dai.
Bayan Mika'il Shu'aibu muna tare da Annur Muhammad Mai Zabuwa. Malam Annur, muna maka barka da shigowa.
Sannu, barka.
Na'am. Bayan Malam Annur kuma muna tare da Usman Lawal Baba. Malam Usman. Na'am. Sai kuma Sani Muhammad, wanda aka fi sani da Sani Silba. Sani, barka da shigowa. Bayan Sani Muhammad akwai Babakir Muhammad Ahmad, shi kuma wanda aka fi sani da Hindu. Babakir.
Barka.
To, malamai, da fatar an sha ruwa lafiya.
Ina godiya da Alhamdulillah.
Allah Ubangiji ya karɓa mana ibada. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in koma kan Mika'il. Kowa san Hausa sun ce babba juji, wanda komi aka kwaso daga kanshi ake farawa. Malam Mika'il, zan so in fara da kai domin mahimmancin wannan shiri na taɗi da kuma abin da zai zo ma masu kallo da shi. Mai kallo zai so ya san wane ne Malam Mika'il Shu'aibu, kaɗan daga cikin tarihin rayuwarsa da kuma matakin da aka ɗan taka haka na rayuwa.
To, bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Da farko wannan kanata Afirka TV mai albarka.
Na'am.
Allah ya taimaka, Allah ya sa dai duta yaɗu a Afirka gabaki ɗaya.
Amin insha Allah.
To, ni ne Mika'il Shu'aibu Muhammad Abdullahi.
Na'am.
An haife ni a nan babban birni na Khartoum, A Sudan, a gari ana ce mishi Ishash Fallata.
Sudan. Na'am.
Yanzu shine Inqaz, hayyar Inqaz, yana kudancin Jami'a Afirka Al'alamiya.
Haka, na'am.
To na tashi a nan Ishash, a nan aka haife ni kuma na fara karatuna da karatun makaranta na fara.
Kimanin shekara nawa kenan?
An haife ni shekara ta 966.
Na'am, 1966.
1060 da 1960.
966. Na'am, haka. To bari mu koma kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba zuwa ga Annur. Malam Annur.
Salatu wassalamu ala Rasulullah. Na farko muna barka da Africa TV kuma muna murna da wannan zuwa da muka gidan Africa TV.
Na'am.
Ni ne Annur Muhammad Mai Zabuwa. Sunan Annur Muhammad Mai Zabuwa, Annur Muhammad Hassan Usman nake.
Na'am.
Mai Zabuwan shi ya karɓe Hassan ɗin.
Na'am.
Ainihi dai ne mutumin Damazin ne, a haifaffen cikin Waddan Mahi ne.
Na'am.
Ai, insha Allah.
To, Malam Usman Lawal Baba. Kai ai ba ɓoyayye ba ne ga masu kallo.
To, alhamdulillah. Amma da yake shirin
sabo ne, da
akwai buƙatar
ta'arifi. Dama an ce sananne ba a buƙatar.
To wannan ai kaga ba sanannen ba ne tukuna.
To, masha Allah.
Sunana Uthman Lawan Baba.
Na'am.
An haife ni a shekara ta 1997 kenan zan ce, Ko kuma da 79 zan ce.
97. Yawwa, lalle dai kan
79. Kar rage shekaru.
Haka.
A cikin birnin Kano a unguwar Alfindiki.
Na'am.
Shi ne ɗan taƙaice.
Kano ta tarayyar Najeriya kenan.
Kuma yawa A tarayyar Najeriya.
To, masha Allah.
Insha Allah.
Bari mu dawo kai tsaye zuwa ga Silba.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am.
Na farko dai sunana Muhammad Sani.
Ka ɗaga abin magana ka.
Da farko sunana Muhammad Sani Abdallah Adam.
Na'am.
Shi kuma Silva ya faro ne ina buga ball.
Muna ball, ni kuma goalkeeper ne, Haris kenan. To shine a wannan lokacin ne abokai suka samun daga yau sunanka kaza. Shine sai Silba ake ta kira na tun bana so.
Ya bi ka. Kafin mu je ga ainihin sunan na Silba,
Wato mai tsaron gida kenan.
Na'am.
daga wace shekara aka haife ka?
Eh, a gaskiya a yanzu dai a gurguje ina ganin shekara ta 37.
Masha Allah. Ya magana iyali?
Iyali alhamdulillah. Ina da mata guda biyu da yara.
Akwai su? Masha Allah. Yara nawa?
Guda uku.
Allah ya raya su.
Guda uku kuma Allah ya karɓa abinsa.
To daga Silba bari mu tsallaka kai tsaye zuwa ƙasar Indiya, ko kuma mu ce zuwa Delhi, ko kuma ina ne oho malam ba Indiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim, sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A gaskiya ina gode ma Africa TV a wannan shiri da ya gayyato mashi. Allah ya sa ya kasance shiri ne mai albarka sosai kuma ya ɗau a duk sararin duniya gabaki ɗaya.
Amin. Amin.
Ni sunana Babikir Muhammad Ahmad Muhammad, wanda aka fi shina da Babikir Hindi.
Hindi.
Kuma suna kira na Babikir Hindi sanadiyar cewa ina ɗan taɓa harshen Indiyanci.
Masha Allah.
To tun ina matashi na haka, to duk unguwar tamu suka sani da Babikir Indiya. Sai suke kira na Hindi, Hindi, Hindi. Tun ba na yarda da shi har na fiye yarda na amince.
To an gaishe ku bakin wannan zaure. Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, shi dai wannan shiri na taɗi shiri ne da zai fi mai da hankali akan abubuwa da suka shafi rayuwar waɗanda aka baƙunta. Kuma kamar yadda kuka ji tun a farkon shirin, kun ji sunayen waɗanda muka baƙunta, sannan kuma kun ji da bakinsu tun daga ranakun haihuwarsu har zuwa makamantan haka. Kai tsaye dai har ila yau zan ƙara komawa zuwa ga Shu'aib Mika'il, ko kuma Mika'il Shu'aib, wanda za mu ji wani abu da rayuwar shi ta taka ko kuma ya taka a cikin rayuwarsa da irin abubuwan da yake so ya fuskanta. Kada ku manta kuma kuna da dauri musamman, kuna da wani dama ko kuma wata kafa da za ku iya takawa a rayuwarku da makamantansu. Malam Mika'il, mun ji takaitaccen tarihinka kuma da shekarun da aka haife ka, sai aka tuya aka manta da albasa.
Barka ne. To.
To albasan nan kuma da aka manta da ita a cikin tuya ita ce magana iyali.
Da sauran magana ƙwarai ko.
Na'am. Ya magana iyali su kuma fa?
Alhamdulillah, ni yanzu ina da iyali, sai dai matata ɗaya ce.
Ikon Allah.
Kuma na je wancan yaro ne ma mai mata biyu.
Kuma ya ce kuma Hausawa sun ce mai mata guda abokin goro.
To ni ka san daman ni ne. To shine matsala tare da Hausawa, ka gani. To mu kuma ka san matsalar Sudani, dama mata biyun nan suna da wahala.
Gaskiya ne.
Shi yasa dai muka tsaya a ɗayan nan, kuma muka samu ta biyun dai ba za mu ce ba masu ba, sai dai tana da wahala a Sudan ɗin nan.
To masha Allah kenan in dai koda daga waje ne aka samu, Allah kawo ta.
Sai mutum ya dage. Ina da mata. Allahumma amin. Ai wani lokaci na tafi Najeriya, na so in kawo da Najeriya daga can mata ma.
Masha Allah. Eh.
To Allah ne dai bai yi ba.
Allah bai kawo.
Sarkin Najeriya
Eh, sarkin Najeriya. To kafa kafa ta gida tana kallon mu kuma ta ce kuma mun zama.
To a za ta yi da ni.
To madalla.
To ina da mata alhamdulillah, kuma ina da 'ya'ya guda huɗu Allah ya bani.
Mm.
Ina da Usman, shine babban ɗana, ya injiniya.
Masha Allah.
Kuma ina da Hajir take bi mishi, sannan ina da Mus'ab, kuma ina da ƙaramar su, ita ce yanzu take karatu a jami'ar Ribat, ita ce Lubaba.
Na'am. Eh.
To alhamdulillah. To dai ina da 'ya'ya huɗu kuma da mace ɗaya.
Masha Allah.
Eh,
Allah Ubangiji ya raya su, ya sa ma rayuwarsu albarka, ya sa kuma al'ummar musulmi su amfani abin da suka karanta baki ɗaya.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma
A Malam Mika'il, idan aka ce taɗi ko kuma rayuwa, ka san rayuwa mataki-mataki ce kala-kala, tun daga matakin rayuwa a cikin ciki har fitowa duniya da makamantansu. Kowane ɗan adam yana fuskantar matsaloli iri daban-daban, kuma yana fuskantar abun daɗi, sawa'an wanda ya daɗaɗa masa rai da kuma wanda ya baƙanta masa rai.
Ƙwarai.
A tarihin rayuwarka, wane irin mataki ka ɗauka ko kuma ka taka tun daga karatu har irin ya zuwa yanzu, tun da an ɗauki shekaru ƙila ko dai ba mu ce kamo 70 ba dai an yau wato kamo 50 a yi naku na Sudanese ne.
50? A'a, ba yi 70 ba dai, 50 ne da ƙari. Eh, ina da jika ma, ka ga na manta, ina da jika sunan shi Shu'aibu kuma da Saleh, duk ina da jikanni guda biyu.
Masha Allah. Eh to masha Allah.
Eh.
Na'am, ɓangaren rayuwa.
Mm.
Wani irin mataki rayuwar Malam Mika'il Shu'aibu ta taka tun daga lokacin da ta fara sanin kanta, ko kuma Malam Shu'aibu ya fara sanin kansa, ciwon kansa ma'ana, har ya zuwa yanzu?
Wallahi alhamdulillah, ni dai da na tashi, na tashi a cikin rayuwa mai kyau kuma mai daɗi, alhamdulillah. Mun gode ma Allah. Rayuwa na ga na yi rayuwa sosai, saboda bayan na yi ƙare karatun makaranta na sauka aikin kasuwanci. Sannan babana ya rasu, sai na sauka aikin kasuwanci tare da kawuna. To muna aikin kasuwanci a nan babban birni a kasuwar Ishash. Ana ce mata Sugu Shamis.
Sugu Shams.
Eh, Kasuwar rana kenan.
wato kasuwar rana. Na'am, domin a fassara masu kallon mu.
Yanzu ta koma sunanta Abuja a Yankas.
Eh, masha Allah.
To duk mutanen Ishash sun santa wannan Sugu Shamis ɗin. Da mutanen Mayo duk sun santa, saboda kafin a yi kasuwar Goro, a yi kasuwar nan Baros, ita ce wannan Kasuwa ita aka fara Sugu Shamis.
duk wannan aka fara yi. Ikon Allah.
To mun yi aiki a nan, na yi aikin kasuwanci sosai. Muna aikin yani kasuwanci, mu ne masu sai da hatsi da gero da shinkafa da gyada, duk dai kaya dai wanda ka sani dai na noma.
Waɗanda kuke nomawa ne ko kuma kawowa ake?
A kawo ma ake musaya. Manoma suke aiki a Gadarif da ƙasar inda Hausa suke. In sun yi noma ne da Al'azraq da Mazini su kawo da Jazira, Ubayi, to za su kawo mana, mu kuma mu saya. To muna nan da aka karya garin, sai matsala ta same mu, sai na koma ina daman kasan ina da takardu na ilimi da na yi na karatu.
Wane gari aka karya shi?
Ishash in.
Can.
Ishash Fallata ba.
Na'am, eh.
Aka kai ta Sabon Gari, yanzu shekara kenan tana da shekara 25.
Da karyawa.
Eh, da karyawa ba. To da muka koma can, to kasuwar mu sai ta zama karama ce. Sai na ɗauki takarduna sai na sa aikin gwamnati, sai na shiga aikin soja.
Ikon Allah, masha Allah.
Daga soja kuma, bayan na aikin soja sai da na yi shekara nawa ina aikin komanda.
Ashe babban kwamanda ne muke tare da shi.
Daga nan kuma sai na koma 'yan sanda.
Ikon Allah. A to.
Ni da ana cewa munassiq awwal munassiq in shurta na bolis da aka fara yi ni ne a Khartoum Junub.
Masha Allah.
To na yi munassiqin shurta mahalliyat Khartoum Junub, yani lakol gamma ta Khartoum Junub. To ni ne na aikin 'yan sanda ita.
To kafin mu ci gaba, wasu sukan ce idan aka soja ya zo ya dawo ɗan sanda, kamar ya dawo baya kenan. Me kai ka koko wahala ce ta koro ka daga gidan maza?
Ai zan ce ilimi ne ke sawa a yi haki. A'a, ilimi ne ke sa haka nan. Saboda shi aikin soja, ka san aiki ne na zaka aiki a jeji. Za a yi ta ake ce da Hausa fafutuka.
Fafutuka.
Eh, to shi ne kuma nan aiki ne za a yi na 'yan sanda, aiki ne na ilimi. Saboda za ka yi aiki tsakaninka da mawatin, muna ce mishi mutane haka a cikin al'ummar gari, dole ka san sai a bi su a hankali, sai da ilimi.
To kafin mu zo mu ji matsalolin da suka sa ka bar aikin soja ko kuma irin abubuwan da ka fuskanta na daɗin rayuwa da makamantansu a cikin wannan aiki, kai tsaye bari in koma zuwa ga Malam Baba. Na ɗauko sunan kai tsaye ma na ce Malam Baba, zan so kai wa masu kallon mu sharhi ya aka yi aka samu wannan suna na Malam Baba.
Da baka ma Tambayan nan ba, ni ma cewa zan ina bin bashi. Idan na ji Malam ya tambaye shi ya aka yi aka samu wannan suna, in ce to ni ma fa ina da bashin baban nan.
Yawwa, na Malam Baba.
Domin ka kalle ni kaga ai shekarun na yan kaɗan ne, kuma an ce mun baba.
Kuma na ji ana ce kuma baba.
To ka gani, to amma in ka dubi suna na ce Usman Lawan Baba, asalin suna na Usman Lawan Ado Baba. Baban nan shine Abubakar.
Ikon Allah.
Abubakar kenan, shine kakan mahaifina. Duk da cewa mahaifina ya tashi a gidansa ne. Kuma a nan unguwar Alfindiki cikin Kano, a nan aka yi wannan dattijo wanda yake da suna Alhaji Abubakar Baba, ɗan asalin Daura.
Na'am. Daura ta jihar Katsina kenan.
Ya yi Yawowa, Daura ta Katsina. Ya shahara da kasuwanci, to kuma Allah ya sa da yake ba a Sudan itashi ba, shi ya samu auren mata da dama. Don kusan 'ya'yan da ya bari wa'yanda suka girma suka yi aure sun kai 37.
Ikon Allah.
Kuma a guri ɗaya suka rayu a cikin unguwar Alfindiki mafi yawancinsu, duk da cewa akwai mata sun fantsama. Da haka sunansa Abubakar sai zama yana da nauyin fada a cikin dangi.
Eh, sai ake ce mishi Baba.
Babu wanda zai tashi ya sa wa ɗansa Abubakar ya ce masa Abubakar, kowa sai dai ya ce baba.
Baba.
Don haka 'ya'ya sun ce baba, jikoki sun ce baba, 'ya'yan jikoki ma baba za su saka.
Sun ce baba.
Don haka to duk wanda aka sai ya zama kuma jikoki sai suka rinka kowa yana amfani da baba a sunansa, sai ya zama wane baba, sai ya zama dangin baba.
shi ne baban ya zo. Na'am, to kafin mu ji matakin da rayuwar shi wannan Malam Baba ɗin ko kuma kai wannan Malam Baba ɗin ka taka, bari mu dawo kan Mai Zabuwa.
To.
Malam Mai Zabuwa, ko kuma in ce Annur Muhammad Mai Zabuwa.
Na'am.
Mun ji tarihinka har.
Haka da shekarun da aka haife ka da makamantansu. Kai tsaye dai abin da zan ɗauka a nan shine, me yasa ake ce maka Mai Zabuwa?
Eh to, sunan Mai Zabuwa ya same ni ne ta yawan ƙaunar kiwon zabuwa da nake.
Ikon Allah.
Dan yanzu ina ga cewa da wayata a buɗe take ma da ka ji kukan zabuwa a wannan.
Ikon Allah.
Dan yanzu haka ba dan bana da shi nan gaiba ba, da zan ce maka yanzu haka tana can tana ƙara. Dan yanzu na san a sama take, kuma ko jirgin sama ya fice sai ta yi ƙara.
Ita zabuwan nan ƙwara ɗaya ce kai kiwo, koko yaya abun yake, koko garke garke ne?
A'a, na yi kiwon da yawa. To amma da na zo nan ainihin zaman nan Khartoum, ka san babu inda za ka yi kiwon su ne da yawa.
Da yawa, eh, tun da kasancewa nan birni ne.
To shine sai Zamanto ina ƙaunar kiwon ta ne, sai nake kawo ɗaya biyu sai in ajiye tare da ni. Eh, to yanzu haka ina da ɗaya, saboda ɗaya ta samu cuta ajali ce a bara saboda
Allah ya sa ta ziyarci talle dai.
Ta samu cuta ajali ce ta
To bari in dawo na kusa da ni, kusa kusa ga baki ɗaya, Babikir Muhammad. Malam Babikir, ana ce maka Hindi. Ka ce kasancewa kana ɗan jin yaren nan nasu kuma kana ɗan abun nan, ya kasance kanka har ka kasance kana jin yaren Indiyanci?
A Gaskiya yani na kasance mutum mai ƙwazabar son filafilan Indiya. To hakan ya ka cewa ina haddace waƙoƙinsu. To a kowane sa'i za ka same ni dai idan na kalli fim zan je ina waƙar a unguwa ko kuma a gida. To har na samu dai wata ran wani ya ce, "Kai kana ji cewa ma'ana tun zancen da kake faɗi?" Ce mishi, "A'a, ban iya ba." Ya ce, "To ina ɗan jin Indiyanci kaɗan dai, zan koya ma." To daga nan dai shine cewa harshen Indiya daga nan zancen shi ya taso. Na fara koyan harshen Indiya. Alhamdulillah ina ɗan rubutawa, ina ji, ina rubutawa, ina ɗan karantawa.
Kana ji, kana rubuta. Ko za ka ɗan rera mana wata waƙa da harshen Indiya haka dai saboda masu kallon mu su amfana su ma su ji, ko da za a tada ma wasu tsimi, kasancewa ka san kuma an ce rai dangin gora ne sai da ruwa. Don haka bari mu ɗan saurare ka mu ji ko ta shige.
A gaskiya wannan ka tambaye ni wani abu mai dabban wuya kaɗan.
To kai muna koda da wanda Hausa ne ko kuma kai muna kalma biyu da Indiyancin, kai ma masu kallon mu barka da warhaka da makamantansu, an sha ruwa lafiya, gashi gashi haka da Indiyanci.
मैं बिल्कुल आज बहुत खुश हूँ, इसलिए मैंने अफ्रीका टीवी में और हर दुनिया की पर में आज मेरे चेहरा देखता है और जो मैंने पसंद है, मैंने शोहरत बहुत बहुत प्यार करता हूँ और आज शोहरत मेरे घर में आती है।
To बहुत बहुत Allah ya samu ba dai ba cinikin mu ake ba a ciki wannan yare. Silba, shiga ta kawo gare ka. Ka yi magana saboda wasan ƙwallon ƙafa da taka leda da makamantansu har ya kasance ana ce maka Silba. To bayan haka ya aka yi sunan ya shahara har ya ci gaba da bin ka, kuma ba ka yi ƙoƙarin da ka ce ba ka son shi ba, kai ba ka yi ƙoƙarin dakatar da sunan ba?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Wato wannan suna ya zama mun kamar dole a cikin abokai. Ka san akwai, yawwa, akwai abokai waɗanda za ka ga kuna wasa da su a cikin abokanka. Za ka ji an yi ma abu, to dolen ka ka haƙura.
Haka.
To ni ma haka ne, wani abokina sunan shi Habu Abubakar, ba na mantawa wata rana muna buga match, shine sai bayan mun yi winning ɗin wasan mun tashi, shine sai ya ce mun, "Kai Sani, daga yau sunan goalkeeper nan na abin nan wannan Senegal, Silva."
Silba.
Eh, da yake ai shi ma musulmi ne, to tun da kai ma musulmi ne, Silva kawai shikenan, kawai sunan sai bi ne.
Yau kai ne.
Eh, yara da wallahi na yi baƙin ciki lokacin, kawai ba yadda zan yi ne, kawai sunan ya bi ni. Eh, yawwa, sai na karɓa kawai, sai aka ci gaba da tafiya haka.
To Malam Silba, bari in dawo kan a dattijon nan, Malam Mika'il Sha'ib. Malam Mika'il, na ƙara dawa zuwa gare ka yanzu kan magana ce ta al'ada.
Ku mutanen Sudan, ko mu ce wannan an sha ruwa, amma waɗannan abubuwa dai kamar haka na al'adu ne. Zan so in san menene, sannan kuma masu kallon mu su ma su ɗan san menene waɗannan abubuwan da su ake shan ruwa ko yaya abun yake.
Wannan To wannan shine abare a Sudan.
Na'am.
Duk a ƙasashen duniya gabaki ɗaya babu ƙasar da take yin wannan sai mu. Wannan tsari ne na Sudan, ba wanda zai ce shi ya iya shi.
Shi ya iya.
Duk wanda macen da ta yi shi to Sudaniya ce.
To Sudanan Hausawa ne ko kuma ainihin dai duka dai?
Duk dai Sudanan Hausawa, Duk ƙabilun Sudan gabaki ɗaya.
Mawaɗi na cikin ƙasa. Na'am.
Da Hausawa da Larabawa da Gwarawan Hausawa, duk dai da gwaran Sudan.
To ya sunan shi wannan abun nan?
Wannan sunan shi Wannan sunan shi Hilomur.
Hilomur.
Yana da zaƙi kuma da ɗaci.
Duk a lokaci ɗaya?
A lokaci ɗaya.
Na'am.
Yana da zaƙi, yana da ɗaci, saboda in za a yi shi wannan hatsi ne, hatsi ne muna ce mishi farar dawa, ana ce mata fatarita.
Na'am.
Sai an tsuma ta, shine zira'a.
Ikon Allah.
In an tsuma ta aka rufe ta sai ta fito.
Sai ta yi tsiro.
Sai ta tsiro, sannan kuma sai a niƙa ta.
Na'am.
Sannan za a kawo kayan yaji.
Na'am.
Su kumba, su daddawa.
Daddawa wannan dai ta gida?
Ba daddawa ba, mai ake ce mata citta.
Citta, yau.
Eh, ana sa citta.
Madalla, eh.
Ana sa shi janzabil.
Na'am.
Duk dai kayan ƙanshi da ka sani dai.
To cin shi ake yi koko ana haɗa shi da wani abu ne? Kuma ga wannan shi kuma.
Wannan shi Wannan ruwan, wannan ka sha ruwan shi zaka san an ruwa ne mai zaki, kuma yanzu ma har ƙasashen Larabawa suna amfani da shi sosai.
To me yake ƙarawa a jiki ko kuma lafiya?
Saboda yana da amfani shi. Saboda hatsi Shi ba a yin shi sai azumi yayi, duk inda ka gan shi sai dai azumi yayi.
Ba a yin shi ne dole sai lokacin azumi? To shi kuma wannan menene wannan?
Wannan shine asida, wannan tuwo kenan.
Tuwo na Sudan.
Tuwon Sudan ne da mulahar rob.
Masha Allah, bari to a nuna masu kallon mu. Masu kallon mu, wannan shine tuwon Sudan da za ku iya gani a daidai wannan lokacin. Da fatar kuma dai muna muku ƙwarai ko kuma mace da miyan nono gashi.
Da miyan nono.
An ce Allah ɗaya gari banban, tuwo da miyan nono.
Nufi kamar ya miyan nono?
Wace irin miyan nono haka?
Miyan nono. Nono madara, nono mai tsami, ai kasan shine nono ko?
Kindirmo haka.
Ya zama kindirmo mai nono, kasan shi madara daban, nono daban.
Nono daban.
Madara ita ce laban.
Na'am, eh.
Nono kuma shine rob da Larabci.
Na'am. To ga kuma wani haka.
Wannan ma tana da amfani mai yawa kenan.
Na'am.
Wannan ita ce balila, ana ce mata adasi.
Adasi.
Adasi, da kwai adas kuma da kwai adasi.
Na'am.
Adasi ita ce balila wannan.
Balila.
Eh.
To ya take da suna?
Wannan tana da amfani saboda adasi ka san akwai iri-iri, kala-kala ne adasin. Akwai fari, farin wake.
Farin wake.
Akwai adas Masri.
Na'am, eh.
Da ƙasar Masri yake.
Eh.
Da akwai adas luba, afin. To wannan yana da amfani saboda shi yana ƙara jini.
Kaga yanzu idan masu kallon mu haka a tarayyar Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar suka gani, sai su ce wannan wani wake da ake cewa jan wake a ci shiru, ko ba haka ba, malam Baba?
A ci shiru kenan.
Wannan ya yi kama da jan wake a ci shiru, amma kuma ba shi ɗin ba ne, da bambanci.
Kuma mutum ya hango shi daga nesa sai ya masa kama da aya.
Na'am, kamar jiƙaƙƙiya aya.
Haka da a nesa in ba ƙura ido kai ka gane.
Yauwa, sai ka gane, sai kuma yana hannunka.
Wannan amfanin shi yana da amfani.
Na'am, eh.
Yanzu haka likita in ka je aka awa jinin ka, aka awa ka, aka ga jinin ka baka da jini da yawa, to kai kwana 7 kana cin shi, wallahi jinin ka zai karu.
Sosai. Ikon Allah.
Shine wannan.
To bari kaga, bari in koma zuwa ga Malam Baba. Malam Baba, kaga waɗannan abubuwa, amma dai bari ya mana sharhin menene wannan. Wannan kamar mu ce juice ne ko asir ko kuma menene? In muka ce asir mun faɗi da Larabci, kasancewar sauran masu kallon mu.
Faɗa da Hausa mu ce lamurji.
To.
To shi lamarji, to wannan shi wannan hilimur'in shine abre.
Ruwan shi ne?
Ruwan shi ne wanda sai a jika shi ba ka san wannan zai zauna shekara 2 ma haka yanda yake.
Ikon Allah.
Ana amfani da shi.
Na'am.
To ruwan shi a jika shi, in aka jika shi lokacin shan ruwa yayi, sai a tace shi. In aka tace shi sai a sa shi a cikin freezer, cikin tallaja.
Na'am.
In yayi sanyi to shine sai a sha ruwan shi, saboda in ka sha shi, shi ruwan nashi yana da amfani, yana maganin yunwa.
Na'am. To bari kafin mu je yanda ake sha ko kuma mu ci wannan da shi balila, a sake tunatar da masu kallo ko kuma mu je hutun rabin lokaci domin su ma su shirya da kansu su dawo a gaban akwatunan talabijin ɗinsu domin su ma su ga yadda za mu sha wannan abun ko kuma za a ci wannan balila ɗin.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna tare da tashar Africa TV 3, tashar ku hantsi leƙa gidan kowa, a cikin wannan shiri na taɗi. Ku kasance tare da mu yau a cikin wannan shiri. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi hutun rabin lokaci, sai bayan mun dawo za ku ga yadda ake cin wannan da kuma yadda ake cin wannan tuwo na Sudan da miyar nono. Ku kasance tare da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron Africa TV 3, na taya ku murnar zuwan watan Ramadan mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sada mu da rahmansa da kuma gafaransa da kuma ‘yantawarsa. Ya nuna mana ƙarshensa lafiya kamar yadda nuna mana farkonsa lafiya.
رمضان الشهر الحبيب. رمضان الشهر الحبيب.
Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko, riwaya ta Hafs an Asim.
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Sai riwaya ta biyu, riwaya ta Warshu an Nafi.
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
Sai ɓangare na biyu shine bayanin bambance-bambancen waɗannan riwayoyi da za mu karanta da wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidi a dunkule. Sai ɓangare na uku, bayanin ma'anonin ayoyi da za mu karanta da fa'idodinsu a dunkule.
Mu barkamu da dawowa hutun rabin lokaci a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, kuna kallon shirin taɗi ne daga nan tashar ku ta Africa TV 3. Malam Baba, kaga waɗannan abubuwa na ƙasar Sudan, ko ka taɓa cin irin su?
Ai ba shakka, lokacin da na zauna wata unguwa ana cewa Mujahidin nan kusa da unguwar shi Inkas ɗin. To makota, al'adar Sudan, abin da na gani wanda ya daɗa ƙayatar da ni shine ba yadda za ka yi kana magidanci a ce ka zauna a gidanka ka sha ruwa.
Ka zauna hannu biyu.
A hannunka kai da iyali kurin, a'a. Fitowa za ka yi da makota a taro.
A taro.
To a wannan fitowar da muke da makota na, wanda kewayen unguwar tamu wajen mutum takwas ne haka, inda gidajenmu suke kallon juna. Nan nakan fito shan ruwa. Suka matsa lallai lallai tun kafin Ramadana ba yadda zan sha ruwa a gida sai na fito.
To a fitowa ta nan na ga irin waɗannan Ai ga babu abin da ban san shi ban dai ana yin sa a Sudan.
Wato a nan ka koya cin wannan abu. Kan Allah. To ko za ka ɗanɗana wa masu kallon mu su gani?
Eh, don haka wannan abu Kusan wannan don kusan gaskiya yanda mutane suke faɗa a ce da ɗaci, To gaskiya ɗacin ya yi baya can, zaƙin ya ɗan fiyowa sama.
An ce shan shi da ɗaci da zaƙi duk a lokaci ɗaya. Da zaƙi.
Dan wannan shi kusan zan ma ƙara bayani cewa ƙanshinsa kurin ya ishi mutum a ce wannan ya ishe shi ne abin shansa, sai ya bar wayannan kayan gas ɗin gaba ɗayan da yana sa.
Wato dai masu kallon mu a duk inda suke dai an bar su a baya, amma ka ɗanɗana.
Wato ka san wannan, bari dai na sha tukuna sai in ƙara ma bayani.
Haka.
To wannan shi ake kira abure.
Abure.
Yawwa.
Na'am.
Don haka abure za ka ji shi yana da wani irin ƙanshi, shi ba za ka ce ƙanshin dawa kake ji wadda aka soya ba. Kuma a ciki za ka ji akwai wani abu ke da alamar citta, kanumfari da sauran kayan ƙanshi kamar yadda malam
A taƙaice dai ka dai zama alƙalin su dai.
A ai walan ni dai na yadda.
To shi ke.
Kusan wayannan abubuwa na gamsu cewa kusan wannan abu ne da ya kamata a ce al'ummar ma ƙasar Afirka a ce tana sarrafa shi, tana siyarwa da al'ummar duniya.
Dan a a amfana da shi.
Domin wannan da mutane sun san ɗanɗanonsa da ƙanshinsa, kayan gwanagwanin nan da kwali da ture su za su yi a gefe. Ina tabbatar maka da wannan.
Allah ya sa mu dace. Malam Mai Zabuwa, na dawo gare ka. A azumin watan Ramadana azumi ne da ya ƙunshi abubuwa masu faɗin gaske, masu yawa, waɗanda idan ma aka tsaya aka ce a ƙididdige su ba za a
Ba za a iya ƙirga ba.
su ba, Ba za a iya ƙirga su ba.
Wannan haka yake.
Wannan haka yake. To za mu so kaɗan daga ciki irin lokacin da ake marhala ta ƙuruciya haka da makamantansu. Waɗanne irin abubuwa ne za ka iya tunawa da su sadda kuke ƙuruciya a kuma cikin watan azumi na Ramadan?
Eh to, a watan azumi na Ramadan, kamar ɓangaren abinci kake nufi ko ɓangaren aiki?
Ɓangaren abinci da kuma irin ɓangaren al'adu haka makamantansu.
Eh to, ɓangaren abinci kamar yadda muke bayani ko kamar yadda muka yi bayani.
Ai, ɓangaren abinci ma kusan mun gama da shi.
Wannan shine abin da ya fi komai yawa a cikin harkar abinci na wannan, kamar wannan da muka zana a harka a wannan a watan azumi. Kamar su wake da sauransu, su suka fi yawa a watan azumi. Ɓangaren abinci. Ɓangaren aiki kuma, alhamdulillahi, yani a watan azumi muna samun ci gaba 100% ta wajen harkar aiki. Saboda kamar kusan cewa aikin da muke yi a watan azumi kamar ya fi ma na lokacin da ba azumi Duk da ganin irin wahalar da ake fama da ita.
Duk da ganin irin wahalar da ake fama da ita a cikin azumi haka.
Saboda kaga wani lokacin in ka tashi sallah asuba ba za ka koma ka kwanta ba. Kawai aike-aiken da za ka yi ma a gida kawai kamun rana ta fito ka fita zuwa kasuwa ka je ka buɗe shago. To ina ga za ka yi aikin da yake in ba azumi ba ne ba za ka iya yin shi ba.
To kafin mu dawo zuwa ga Indiya, bari mu koma Silba. Ka Silba, gaskiya na so a ce dai akwai ƙwallo a wajen nan da an ɗan nuna wa masu kallon mu su ba an ɗan takata. Waɗannan abinciccika naku ko kuma wace na al'adunku a nan wannan ƙasar ta Sudan. A kana cin su koko kai ka ɗan tunkuɗe wannan al'ada gefe kada samun wasu daga baya haka ana ɗan rage zafi?
Na malam, ai wannan ba za su turu ba.
Na'am.
Saboda wannan shine na farko idan ka zo shan ruwa, wurin shan ruwa tare da mutane. So kuma abin da yake ƙara burge ni ga wurin shan ruwa a Sudan, ka san yanayin shan ruwan Sudan ya bambanta ma da zan ce da kowace ƙasa ma.
Ni zan faɗa maka haka kuma Malam Baba shi zai faɗa maka haka domin ya faru a kan.
To bizat ma kaman a baran nan da ake magana a kansa, ina da wani abokina a Damazin.
Na'am.
A wani gari ana ce mar Shamar.
Wata jiha kenan.
Shamar.
Can.
Eh to in dai na je to insha Allah ko babu shi sai matarsa ta mun, ko ba da azumi ba.
Wannan shine garinsa ko? Haka garin shi wannan abun da masu kallon mu za su iya gani shine garinsa, kamar wannan kanza-kanzan da ake gani ana kai shi ƙasashen Larabawa wanda daga nan dai Sudan kamar yadda ka ce ake yin sa.
Haka ne sosai. To a gaskiya ni ina matuƙar son abare.
Na'am.
Da wannan waken.
Wannan a ci shiru.
Wannan balelar ba.
Mutanenmu na Najeriya.
Wato akwai wani haɗi da ake mar wanda Idan ka zuba, ka san mu muna dan zuba mana manja haka.
Haɗi naku na 'yan zamani.
Haɗi wani haɗi ne idan ka yi, malam, ina ganin alama in ka ciyo gobe sai ka sake dawowa.
Ka ce Kuna sa manja. Manja kamar ana samun manja a nan Sudan?
Eh, ana kawo manja daga Najeriya.
Masha Allah.
Ana kawo shi sosai. Duk wani abubuwa da ka sani na Najeriya, inda na ce maka ne, ana kawo su.
Wato lallai Silba ba akan wato ba akan ƙwallon ƙafa kawai ka tsaya ba dai.
Su magi, su waye da sauransu. A ina.
Gaba ɗaya dai. Malam Baba, ka ji Silba ya fara koro bayani, gashi gashi bambancin al'adu a ƙasar Najeriya da makamantansu. Na ce to ai wannan mu ta shafa kuma kai ta shafa, tunda mu ne a ciki, mu muka gani, mu za mu shaidi cewa bambancin hanyoyin shan ruwa da makamantansu, tunda yau ga tuwo da miyan nono, Abinda mai kallo bai taɓa tsammani ba.
Yarai da gaske. Abinda suke faɗa da miyan nono, ka san kala biyu ne. Da akwai lokacin da suke yin miyar kuɓewa busasshiya don mutanen gari na su gane me ake faɗa.
Kai tsaye.
Su a nan tagaliya suke ce mata ko?
Na'am.
To a can muna kiranta busasshiyar kuɓewa. A lokacin da za a yi ta ne ake ɗiban wannan nonon kindirmo mai tsami, sai a zuba a cikin miyar, sai a haɗa da shi.
Kon Allah.
Zai zamanto gashi miyar kuɓewa ce da tumatirinta da komai, amma kuma an ɗebi nono kindirmo
an zuba. To menene hikimar haka?
To wannan su za su yi bayani in an zo gurin su. Sannan kuma akwai a cikin abincin da basu lissafa ma ba, akwai abin da suke kira gurasa. Mutumin da yake ƙasar Najeriya shi gurasarsa da isa ne daban.
Ta Kano.
Amma nan tasu suna da wani abu mai kama da mu a can mu kira shi da sinasir.
Musamman gurasar Kano.
To a nan suna kiransa gurasa, shi ma ane masa miya kyakkyawa. Dukkanin gurare da za ga ana shan ruwa ko dai asida ɗin nan.
Wato dai Malam Usman dai kawai dai a taƙaice kai tsaye yanzu Sudan ta ƙwace ka. Kuma ka
A'a, kafin a je nan, abin da na shaida sai na ga akwai wata al'ada da ta haɗa kusan mutanen Afirka.
Na'am.
Muna tare da mutumin da ɗan Senegal ne.
Haka.
A lokaci dai za a sha ruwa. Akwai wanda yake ɗaya daga cikinsu shi ma ɗan Sudan ne. Sannan kuma ƙasashen dai Afirka wajen guda biyar. Sai ya zamanto idan aka zo aka zuba shan ruwa da wayanda suke ƙasar Turki da wayanda suke ƙasar Afghanistan da sauransu. Idan aka kawo, to idan fa can ƙarshe ba a ajiye kwanan asida ba, to fa da sake.
Na'am.
Domin sai an kawo tuwo, shine tuwon nan da ake yi wanda za a gan shi an yi shi tuwon alkama sosai, an yi masa wannan tagaliya din, ma'ana miyar kuɓewa mai kauri, wanda kuma a cikinta ba wai kuɓewa kawai ake ba mutane ba. Akwai niƙaƙƙen nama wanda da shi ake yin miyar, domin rabi da rabi ake yi.
Gaskiya.
Kana ci ba za ka ji gudan nama ka ci ba, sai dai ka rinka jin garinsa.
Bari mu dawo.
Da haka wannan kusan dan sun rage yin bayanin yaya miyar tasu take ta wannan tuwon.
Malam Mika'il, Kai ne mai kamar dai manyan shekaru a cikin wannan zama namu na yau na farko.
Akwai wanda kuma ake ci da nono zalla.
A tsarin a yanayin rayuwa taka da aka fuskanta can, ka ce ka yi aikin soja, ka bari ka dawo aikin ɗan sanda, sannan har ka riƙe wani mukami babba wanda kusan kai ne na farko da ka riƙe wannan mukami a aikin ɗan sanda. Me za ka iya tunawa na farin ciki ko kuma akasinsa a wannan aiki da ka yi ya zuwa yanzu, ko har yanzu ma kana aikin na ɗan sanda a ciki?
Na yi ritaya dai, kuma kafin mu je aikin gurin aikin 'yan sanda, saboda Malam Baba ya yi Usman Baba, na ga saboda ya ji daɗin hilamur, ya ji daɗin shi sosai, shi ya zama Sudani, mun yanzu mun ƙirga shi Sudani.
Baba Usman Lawal.
Kuma duk ya san yadda ake yin shi.
Kai tsaye,
Zan akwai ya cika sauran bayani bai su faɗe shi ba.
Yawwa, sai kai mana.
Na wannan miyar, saboda me aka yi ta da kindirmo?
Da kindirmo, na'am.
Kuma aka sa kuɓewa a cikinta busassa.
Na'am.
Saboda ita wannan miyar fara an kaga an yi ta, ba a yin ta haka a gida kawai.
Na'am.
Sai inda akwai biki ya tashi kamar azumi, ko akwai aure, ko ana suna, ko ana sadaka.
A yi ta. Na'am. Na'am.
In dai kaga wannan farar miyar, to akwai babban aiki ne ya same ta.
Wannan wato wani babban muhimmin abu Na farin
Ita ce ake haɗa ta tare da, shine dalili ake haɗa ta da fara da nono kindirmo.
To, Kafin ga kuma shayi an kawo na ƙasar Sudan.
Da jabana ce wannan, ba shayi ne ba.
To, Yawwa, shine ai muke so a nuna masu kallo. Na gan shi da duhu, ga kuma wannan abun mai duhu, ko kuma wannan menene alaƙa duhunsa da wannan?
Wannan ita ce jabana. Jabana da Hausa gahawa kenan kuke ce mata ko?
Eh, kofi.
Kofi ba?
Na'am.
Kofi ai Faransi ne. Da Hausa ne kofi ko?
Gahawa, eh.
To gahawa dai yankin da Hausa dai.
Haka, eh.
To ita ce wannan ai, bayan ita daban take, ana Sai an gasa ta ta gasu, sannan shine ke sa ta zama baki. Ita ka san ita ma kamar dawa fara ce, ko kuma wani lokacin ka same ta koriya. To aka gasa ta ta gasu za ta zama baka, sannan a daka ta, a tace ta, sannan ta zama kamar zaman shayi take.
Tambayar da ne maka a ɗazu.
Na soja.
Kada mun Yawwa, soja.
Zan koma ma ai wannan, to shikenan. Aikin soja, ka san mutum ya zama matashi ne, sannan yana jin ƙarfin kanshi.
Na'am, haka.
To babu wani abin da ya shiga ran shi sai soja ma.
Haka sosai.
Saboda mu a kusa da mu akwai makarantar soja. Tun muna yara muna in za mu wuce makaranta muna gani suna wucewa, Hausa sun ce soja marmari daga nesa. To kana To shine dalili da muka tashi.
Birgimar hankaka.
Bayan na bi aikin kasuwa, kasuwa ta mutu ba aiki. Na kai takarduna sai aka ɗauke ni. To na samu shekara 4 na aiki tare da su.
Aikin soja.
Eh, to sai na saukar ga aikin, aka ɗauke ni kuma na kai takarduna wajen 'yan sanda. Kafin na sauka sai suka ɗauke ni kuma babban aiki shine munassiq am ɗin shurta na local gamma gabaki ɗaya. Dalili kenan. To sai na ga nan ya fi amfani, nan za a bani mota, za a bani wannan, shi kenan.
Sai ka dawo kamar DPO. Yawwa, shi ne nake so in ce.
To, za a bani mota, za a bani wannan, shi kenan.
DPO kenan.
Nace to wannan ya fi wannan, shine ko isa na komo can.
Wani lakani da haka muka ji.
Kuma Miko.
Miko. Mene?
A ai ka tambaye ni ka ce me na ji daɗi a cikin aikin koko ne da kuma na sauka. To shine gaskiya na ji daɗin aikin, saboda aikin in kana aikin ɗan sanda zaka taimaka ma wanda yake, yani ake ce mishi miskini, yani mutum ne da'if, mai raunin mutum, zaka iya taimaka mai sosai in kana da imani. Saboda da ko wani tsoho ina tuna shi, ina tunawa an taɓa kama wani tsoho baya da laifi, ya ɗauko shinkafa shi mai yawa. Mota ce a kori kura cike da shinkafa. Aka taho da shi, sai aka ce wannan shinkafa ta biyo ba ta hanyar gaskiya ba. To da ya iso sai na same shi ma, shi tsohon Bahaushe ne ma wallahi.
Haka, iko.
Bayan ya zo isa da na tambaye shi daga na ka kawo ta, ce wallahi daga gari ne ana ce mishi Kosti. Na ce to ina takardun wannan Kayan?
kaya?
Sai ya ce wallahi takardun su ya taho da su, suna cikin akwati, kuma ya dan shi tafi da su. Da shi dalili kenan suka kashe. Na ce to shikenan. Kuma ya rantsuwa, kuma na da shi dattijo ne. To wallahi wannan tsofan ya nace mishi kawai ɗauki kayan shi tafi. Bayan an kawo shi da nake to ya dinga min Godiya da addu'a.
godiya.
To na ji daɗin al'amarin nan. Allah ya sa ka gama lafiya.
Wato shine abin da ba za ka taɓa manta da shi
To wannan na ji daɗin wallahi, kuma na san da gaskiya yake, a cikin gaskiya shi tsohon yake.
Allah sarki.
To har yanzu wannan in na tuna ina cewa duk mai aikin 'yan sanda in aka kawo mutum kai ya gaugawa.
Akwai To Malam Mika'il, muna da waya.
To.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna muku barka da shan ruwa.
Barka ka dai Harira daga Saudiya.
Eh, muna yi wa Sudanai barka da zuwa da kuma ma'aikatan Afirka TV, Allah ya saka musu da alkhairi, da malaman da suke shigowa.
Sudanai suna jin ki, Malama Harira.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Na'am. Na'am, to Malama Harira, wani abun nan kike da shi a gurguje haka sako?
Na?
Kin ji abin da muke tattaunawa haka a cikin wannan shiri na taɗi?
Wallahi yanzu na zo daga sallah, yanzu dai na samu, yanzu na dawo daga sallah. Ni dai na ce ina muku barka da shan ruwa, kuma Allah ya saka ma'aikatan Afirka TV da malamai da suke zuwa gaba ɗaya.
To masha Allah, Malama Harira, muna godiya sosai.
Ina gaida Umma Mustafa, ina gaida Malama Zuwairiya.
Insha Allah za su da fatar sun ji, muna godiya sosai. Amin, amin, insha Allah, mun gode. Na'am.
To shine kaga ta yi zancen Saudiya, wannan abincin namu ma a Saudiya, a Madinar Munawwara.
Sun gani. Na'am.
Duk inda Saudiya yake, inda dan Madina ne, za ga inda Sudani suke abinci.
Haka.
Suna su ma sai sun yi wannan iftar in namu na Sudanai wanda muke yi akan hanya, kasan akan titi muna yin fatur am na azumi.
Titi, kamar yadda ake a nan cikin Sudan.
Ai to a can ma a Saudiya an ka kula a Madinar Munawwara.
Ka yi maganar abin da ya ɗan daɗaɗa maka rai a wannan lokacin. To yanayi na rayuwa, har yanzu ba a taɓa samun wani abu na ɓacin rai da za a ce ba za a taɓa manta da shi ba tun lokacin da aka ji sa?
Wallahi shi ka san abu da yawa za ka ji daɗi, kuma akwai abin da zai ɓata ma rai. Ni a cikin aikin da na yi, abin da ya ɓata min rai, saboda an taɓa kawo wata yarinya ƙarama, matashiya ce.
To da aka kawo ta.
Muna da waya, Malam Mika'il.
To.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam yawa.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, Malam Abu Juraij.
Kana da Abu Juraij daga Makkatul Mukarrama.
Na'am, Saudiya, barka da shan ruwa.
Eh, ina wuni, ina gajiya, kun sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah, da fatar ka sha ruwa lafiya.
Mun sha ruwa lafiya lau, alhamdulillah, da ɗaya mutanen Makka, alhamdulillah.
Kana tare da shirin Taɗi.
Taɗi?
Na'am, da fatar ka san ma'anar taɗi.
Kan
Na'am. Ina jin ka. Ka san ma'anar taɗi?
Eh, na san ma'anar taɗi, kamar zance haka dai ko fira.
Yawwa, to ɗungurungun wannan shiri abin da ya kunsa kenan.
To kaman ana yi ma mutane barka da shan ruwa ne koko?
To ga dai muna tattauna akan abin da ya shafi al'adu yau dai kai tsaye dai kusan dai muna magana ne akan abin da ya shafi al'adun cikin Sudan, shan ruwa da makamantansu.
Ok, Allah ta to ni zan dai dan yi amfani da wannan dama dai in yi wa gaisuwa ta zuwa ga shugabannin Africa TV da ma'aikatan ta baki ɗayan su da kuma malaman su, musamman Sheikh Shu'aib ɓangaren malamai kenan, ina mai fatan ya sha ruwa lafiya.
Masha Allah.
Eh, da shi shugaba na Africa TV ɗin, wane ne Musa Magawata, da su wane ne su Alhaji ya yake da suna dai ma'aikata dai gaba ɗayan su, da fatan kowa ya sha ruwa lafiya kawai.
Masha Allah, muna godiya.
Eh, mu ma mutanen Makka, alhamdulillah mun sha ruwa lafiya.
Kuma da fatar kun sha ruwa lafiya. To Allah Ubangiji ya karɓa mana.
Alhamdulillah. Eh, Allah ya karɓa mana ibada, Allah ya sa mu ga ƙarshen watan nan lafiya kamar yadda muka ga farkon shi lafiya.
Amin, mun gode Malam Abu.
Eh, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. To a gurguje kafin mu rufe shirin, duk da ana nuna mana lokaci yayi.
Lokaci yayi.
Nukuda ta ƙarshe da za ka yi magana akai.
To yarinya ce aka kawo ta daga gari ana ce mishi Alhajar Anil Azraq, shine Damazin, wajen Damazin. Matashiya ce. To da aka kawo ta sai na ce, me yasa kika baro gidanku? Sai ta ce kaji kaji aure ne za a yi min, ba na son shi, aka matsa min. To an sa ta alale ta fito ta baro gidansu.
Ikon Allah, a gurguje.
To abun nan ya tada min hankali sosai, ban ji daɗin shi ba. To Allah dai ya sa dai na yi waya na nemi inda ahalin ta suke, na same su kuma aka kai ta, Aka maida ta gida.
aka maida ta. To Allah Ubangiji ya kyauta. Malam Abu, ko kuma mu ce Usman Lawal Baba, a gurguje gaisuwa da godiya a wannan shirin farko da kuma masu kallon mu a duk inda suke.
Ba shakka muna godiya ga hukumar gidan wannan TV na Afirka TV 3 bisa wannan shiri da ta shirya don jin daɗin masu kallo da saurare. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma masu sauraron mu da kallon mu a duk inda suke a faɗin duniya, muna gode musu ƙwarai da gaske da wannan haɗin kai da suke bamu na sauraron gidan wannan TV.
Amin. Annur Muhammad Mai Zabuwa. Godiya cikin sakan 2.
To sai mu ce muna godiya malaman gidan talabijin na TV Africa gabaki ɗaya, kuma da wanda suka hada wannan shiri gabaki ɗaya.
Makwacina.
Ina gode ma TV Africa da wannan dama da ya bamu.
Masha Allah.
Allah saka.
Silba, godiya.
Dubun gaisuwa tare da girmamawa ga ma'aikatan wannan gida mai albarka. Allah Ubangiji ya taimaka mana.
Malami ka godiya yau wato a gode.
Tare da ni kuma. To Allah ya ba ku lafiya, Allah ya taimake ku, Allah ya sa ku gama lafiya, kuma Allah ya sa wannan ƙanar ta tabbata duk inda musulmi suke ta isa, wanda ba musulmi ma su ganta insha Allah.
Amin. Amin ya Allah. Masu kallon mu, da kuma haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na Taɗi. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka domin ganin wannan shiri ya zo muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku, muna godiya da fatar an sha ruwa lafiya. Ni da na jagoranci gabatar da shirin, Hussein Bashir Ahmad, nake cewa mu kasance lafiya sai wani mako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Saduwa alkhairi.